Kafin a ji abubuwan da muke tafi da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Hawa, Isra'ila da Hamas sun soki yunkurin neman kotun ICC ta ba da takardar izinin kama wasu shugabanninsu. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin tare da wasu takwarorin aikinsa 50 daga nahiyar Turai da wasu sassan duniya sun yi wata ganawa kan yadda za su haɗa kai don taimakawa Ukraine. Shari'ar da ake tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump kan kuɗin toshiyar baki, wacce ita ce ta farko da ake tuhumar wani tsohon shugaban ƙasa da aikata ba daidai ba a tarihin Amurka, ta kusa kawowa ƙarshe.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji mu ɗauke da rahoto na musamman yadda a kwana a tashi Majalisar Dokokin Najeriya da ma shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ke gab da cika shekara guda cir akan iko.
Shi kan shi zaɓe da aka yi, musamman ma na shugaban majalisar dattijai, ya bar baya ga kura.
Kamar kowace safiya Talata, yau ma muna tafi da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto zai gabatar.
In babu laushe cikin naɗi, me zai saka ka koma gehe? Har yau baka ce baka yi kwandanan kudeta, ka koma gehe kai kwandanan duk kudetan da aka yi a ƙasashen duniya.
Sai a kasance da mu domin jin cikakken shirin da ma sauran rahotanni da za su zo a cikin shirin. Amma da farko sai a gyara zama a shakashan farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban masu shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya ce yana neman kotun ta ba shi izinin kama Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant haɗe da wasu shugabannin Hamas uku a Gaza kan zargin aikata laifukan yaƙi a rikicin da Isra'ila da Hamas ke yi, matakin da ya haifar da cece kuce. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya kwatanta wannan mataki a matsayin mara kan gado wanda ke nuna ƙarar yadda tsarin shari'a yake gurɓacewa a duniya. Ƙungiyar Hamas ita ma ta soki matakin, yayin da Amurka ma a gefe guda ta yi fatali da yunkurin. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin tare da wasu takwarorin aikinsa 50 daga nahiyar Turai da wasu sassan duniya sun yi wata ganawa kan yadda za su haɗa kai domin tallafa wa Ukraine yayin da Rasha ta zafafa hare-harenta a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine. Ita ma dai Ukraine ta kaddamar da sabbin hare-hare akan dakarun na Rasha a yankin Crimea a 'yan kwanakin nan.
We'll continue to push to ensure that Ukraine owns its skies.
Austin kenan yake cewa za mu ci gaba da nuna matsin lamba don Ukraine ta kara wato kare sararin samaniyarta da fararen hula da ababen more rayuwa na jama'a. Sakataren tsaron na Amurka a taron na ranar Litinin ya ce Amurka za ta riƙa turawa Ukraine makamai mako-mako. Shugaba Ukraine Vladimir Zelensky ya yi ta shelar neman Amurka ta kai masa ɗauki domin daƙile dakarun Rasha da ke kutsa kai. Sai dai takaddamar siyasar Amurka ta sa ana samun jinkiri. Shari'ar da ake tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump kan kuɗin toshiyar baki, wacce ita ce ta farko da ake tuhumar wani tsohon shugaban ƙasa da aikata ba daidai ba a tarihin ƙasar, ta kusa kawowa ƙarshe. Wani lauyan Trump ya ce Trump ɗin ba zai tsaya a gaban kotun don ba da shaida ba. Masu shigar da ƙara sun kammala gabatar da hujjojinsu cikin makonni 6 da aka kwashe shaidu na ba da bahasi a gaban masu taimakawa alkali 12. Daga cikin shaidun hadda Michael Cohen, wani tsohon hadimin na Trump. Ana zargin Trump ne da saka bayanan ƙarya a harkokin kasuwancinsa bayan da ya ayyana dala 130,000 da aka biya wata jarumar fina-finan batsa don ta yi shiru da bakinta kan zargin baɗala da ta ce sun yi da Trump a matsayin kuɗin aikin lauya, zargin da Trump ɗin ya musanta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu leƙa Abuja, babban birnin Najeriya, inda a kwana a tashi Majalisar Dokokin ƙasar da ma shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ke dab da shafa shekara guda cir a bisa mulki. A cikin wannan tsawon lokacin majalisar ta aiwatar da dokoki kusan 1,000, kuma akwai wasu dokoki da masu sharhi ke ganin za su yi tasiri a rayuwar al'umma. To amma fa akwai waɗanda ke ganin akwai gyara, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilar sashen Hausa na Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
A ranar 13 ga watan Yuni na shekara 2023 ne aka kaddamar da Majalisar Dokokin Najeriya ta 10, kuma kamar a lokutan baya, tun daga kaddamarwar aka fara da gwagwarmayar shugabancin majalisar kafin ma kaiwa ga dokokin da suka ɗauki hankalin 'yan Najeriya, musamman saboda ƙalubale na rayuwa. Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja, ya yi mana waiwaye da akan ce adon tafiya akan majalisa ta 10 da saura kwanaki kaɗan ya rage ta cika shekara ɗaya da kama aiki.
Ni ina ga ta fuskoki biyu ya kamata a yi wannan nazari. Na farko, akwai gundarin yawan dokokin da suka yi. Ta wannan fuska za a ce sun yi rawar gani ƙwarai da gaske, tun da ƙididdiga ta nuna cewa sun yi dokoki fiye da 1,000, musamman ma a majalisar wakilai. Duk da ke dama ita wannan majalisa ta fi yawan mambobi. Idan kuma aka koma a ta ɗaya ɓangaren, shine waɗanne irin dokoki ne aka yi, kuma menene amfaninsu, menene tasirinsu, ko me za su. Wanda ko satin da ya gabata an ce an kirkiri hukumar haɓaka lardin Arewa ta Yamma, kuma kafin a ƙarshen shekaran bara, idan na tuna, an kirkiri hukumar haɓaka lardunan da ake samun ma'adinai, wanda yawanci waɗannan jihohi suna tsakiyar Najeriya ne. An yi gyare-gyare a dokoki da dama: dokokin cin hanci da rashawa, dokokin yaƙi da ƙwayoyi, dokar kai mutane kotu ko kuma gurfanar da mutane kotu, Criminal Justice Act, da dokar ƙididdigan kuɗaɗe da sauransu. To duka za a iya cewa waɗannan dokoki za su iya tasiri ko kuma suna da tasiri. Waɗansu an riga an gama, kamar guda ɗaya ko biyu ma za a ce shugaban ƙasa ya sa musu hannu, waɗansu su kuma har yanzu suna kan hanya. A to saboda haka abin da za a ce shine waɗannan 'yan majalisu sun nuna kuzari inda ya za a musu adalci.
To sai dai idan za a duba abin da za a fi tuna majalisar da shi, kamar abubuwan bankaɗa da na cece kuce da suka yi ta faruwa tun daga ranar da aka kaddamar da ita ya zuwa yanzu. Farfesa Abubakar Umar Kari ya yi ƙarin haske.
Shi kan shi zaɓe da aka yi, musamman ma na shugaban majalisar dattijai, ya bar baya ga ƙura, kuma an yi ta cece kuce wanda za a ce irin kurar tashi har yanzu ma bata lafa ba. Kusan majalisar a kaikaice a dare take, yawwa, ana zaman 'yan marina.
Ƙwararru na ganin majalisar ta kasa yi wa kanta wankan tsarki akan waɗannan zarge-zarge. Kamar yadda Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasa da diflomasiyar ƙasa da ƙasa kuma malami a Jami'ar Kasu da ke Kaduna, ya yi bayani.
Cikin wannan shekara ɗaya, babu shakka ba zan ce ga abin da aka yi gagarumi ba wanda majalisar dattawa da majalisar wakilai suka yi wanda 'yan ƙasa za su yaba ma, su ce wanda da aka yi ya sassauta musu wahalhalu da suke sha. Lallai ba shakka mutane na cikin ukuba, kuma ya dace a ce su wayannan wakilan da dattawan, wasu su ma ko rabin su ma ba sa zuwa gida su ga talakawansu. Abin da ke ba 'yan Najeriya haushi ma shine a budget ɗin nan ma an ta dambarwa da Senate President akan wasu triliyan 3.7 wanda suka yi niyan kwana da shi, yanzu ma ba a maganansa, wanda Sanato Ningi ya fito ya bara ya yi magana. A gaban talaka ake, a idan talaka ake, da kuɗin talaka ake. Wannan irin zalunci ba zai dore ba.
Majalisa ta 10 ta yi ƙoƙari na sauya yadda aka daɗe ana ƙoƙarin yin dokar da za ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancinsu ba tare da samun nasara ba, inda kafin kaiwa ga yi wa dokar gyara, Sanata Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudurin kamar yadda ya bayyana mini dabarun da suke son amfani da ita.
To yanzu ta inda muka biyo shine shugaban ƙasa ya shige gaba, ya kirawo dukkanin masu ruwa da tsaki na taron gaggawa, ya tattauna da su, tunda duk 'yan Najeriya suna goyon bayan bawa ƙananan hukumomi 'yancin su. A tabbatar an gaya wa su gwamnoni da 'yan majalisun jiha buƙata da hatsarin ci gaba da halin da muke ciki a yanzu.
To sai dai wasu 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan ayyukan 'yan majalisar. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC masu yaƙi da cin hanci da rashawa tare da sa ido a harkokin majalisar.
Na ɗaya, yawanci 'yan majalisun nan sababbi ne, yawancinsu ba su jima a cikin harkar majalisa ba, saboda haka kwarewar ganewa aikace-aikacen majalisar har yanzu ana fafutukar yi. Na biyu shine akwai da daman su suna ga cewa idan suka bayyana wani ra'ayi daban wanda bai daɗi da shugabannin Majalisa ba ko kuma gwamnati mai zartarwa suna ga cewa za a tsangwame su ko kuma su rasa samun alfarmar da ake yi musu.
Ita kuwa Halima Baba Ahmad, mai ƙungiyar kula da harkokin mata da yara, ta ƙara jaddada batun ba ƙananan hukumomi cin gashin kai ne domin su ne suke kusa da al'umma.
Wannan doka ta kan kama suka dage, Allah ya taimake mu, local government da ta rinka samun grant ɗinta direct. Wallahi ba ƙaramin ƙoƙari suka mana ba. Abinda ma muke buƙata kenan, in har Allah ya sa aka samu wannan ya kan kama haka, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan abu.
Ƙwararru na bayyana cewa akwai sauran aiki a gaban majalisa ta 10, duk da cewa tana da shekaru 3 a gabanta da za ta yi tana kafa dokokin da za su taimaka wa al'umma kaiwa ga roman dimokuraɗiyya a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga ci gaban labaran duniya.
To a Kamaru an gudanar da bikin cikar ƙasar shekaru 52 da samun haɗin kai, bikin da ake a ranar 20 ga watan Mayun kowace shekara. Sai dai bikin na bana ya zo da cece kuce bayan da wasu rahotanni suka ce an ba kowace jam'iyya ƙasar umarnin ta yi amfani da hoton shugaba Paul Biya albarkacin wannan biki. Kamar da za ku ji a wannan rahoto da Maimunatu Sa'adu ta aiko mana daga birnin Duwala na Kamaru.
Taken bana shine sojoji da al'umma tare domin samar da haɗin kai, zaman lafiya da wadatar ƙasar Kamaru. Duk da cewa ƙasar na ikirarin tafiyar demokradiyya, sai aka samu akasin haka daga magajin garin kudancin Kamaru da ke gundumar Mvila, Mr. Tomlikin Risha Marcel, cewa kowace jam'iyya ta yi amfani da hoton shugaban ƙasa lokacin fareti ɗin. Amma ɗaya daga cikin mamban jam'iyyar SDF na adawa na Social Democratic Front ya tofa nashi kamar haka a Shillejo.
Nous disons ça ne passera pas.
Muka ce ba zai yiwu ba, kuma wannan matakin ba bisa ka'ida ba. SDF ba za ta yi amfani da wannan ba, kuma wannan jami'in gwamnatin ba shi da hurumin tilastawa kowace jam'iyya yin amfani da hoton shugaban. Sai dai magajin garin ya musanta wannan sanarwar da ta yaɗu a shafukan sada zumunta, inda ya ba masanin harkokin siyasa da ƙarin bayani.
Le préfet, en quoi se mêle-t-il de ce que
Wannan magajin garin mai ya gano shi da lamuran jam'iyyun siyasa za su yi ko ba za su yi ba? Magajin gari bai da wani hurumi a siyasa, bai cancanta ya sanya baki ciki ba. Abin takaici ya nuna yanayin da ƙasar ke ciki. Ina ganin cewa wannan magajin yana da abin da ya kamata ya yi, amma kuma an samu martani daga Sir Shpele Onana, ɗaya daga cikin mamba na jam'iyya mai ci RDPC, ya yi bayani kamar haka.
Donc il faut bien qu'on se positionne dans
Ya kamata a saurari bayanan wannan magajin gari. Ganin shugaban kasa a matsayin abokin hamayya abin fahimta ne, amma idan aka tuna cewa wannan haduwar ta ƙasa ce baki ɗaya wanda duk wasu 'yan Kamaru ɗaya suke, babu wata kala ta daban, kuma babu siyasa ko ƙabilanci ko addini, wannan ya dace a ce an yi amfani da hoton shugaban ƙasa.
À ce moment-là, la polémique n'a pas lieu d'être à mon sens.
Ana bikin haɗewar ƙasar Kamaru, amma rikicin sashen renon Ingilishi na ci gaba da yin kamare a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yamma, wanda 'yan Ambazoniya suka kai hari yayin wannan bikin da ya sanadiyar mutuwar shugaban karamar hukumar Belo da ke lardin Boyo tare da mataimakinsa da kuma wani sufeton ilimi na asali, malamin jami'ar Buea, Malamin Tari, da ƙarin haske.
Tabbas 'yan aware sun kai hari a lokacin da ake fareti na bikin haɗin kan ƙasan Kamaru, a lokacin da shugaban ƙaramin hukuma da muƙaddashin shi da inspector na basic education, wato shugaban makarantu kenan wanda yake la'akari da makarantu na ƙaramar hukuma, suka jeru suna jira DO ya zo.
Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala.
Mahmud Lalo aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Wanda Ka kama ma ya kama maka dabar ka zamto shugaban kasa, ka kama mishi kai ma ya zamto shugaban kasa. In babu laushe cikin nadi, me zai saka ka koma gehe? Har yau baka ce baka yi kwandanan kudeta, ka koma gehe kai kwandanan. Duk kudetan da an kai a ƙasashen duniya, har Birmani da an kai kudeta, Isu Muhammad ya yi kwandanan shi.
Muna san radda Allah hiddo Bazoum ya zan ga shiga shiga Issoufou Mahamadou, ya zo ya yi zargin Issoufou Mahamadou, ya ce Issoufou Mahamadou sa ai mulki.
Abinda Isu ya so a yi abun a kumshe, kowa bai gane komai kamar yadda sun ka saba a da. Daga su sai su, ba wanda san labarin abin da ake cikin, har su kauda mai girma shugaban kasa daga kan karagar mulki, su aza hukumomi nasu na transition na riƙon ƙwarya, don saboda su ba shi damar da in an ka dawo daga zaɓe ya dawo. To wannan ba zai sabu ba.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kowa na sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC.
Sunana Ibrahim Umaru Jamilu. Ni gaskiya abin da na gani shine yariya ba ta yi daidai ba, paske yaro yaro ne. Idan ma haka nan ne, to ta bari wasu su haɗi ba ita ba, saboda tun da ta ce abokin mahaifinta ne, to mahaifinta na ita ma babanta ne. Ta ce sun tashi tare, suka gansu tare. Kuma duniya ta shaida yau ko ba komi an gan shi ranar da ya cire hannun shi a Illela ya ce shi na dan takarar shi zai tsaya tsayin daka, Allah shi ba shi iko shi dora shi a matsayin wanda zai gaje shi a iko. Don ka ina ganin waɗannan abubuwa ko ba su kore maganganun da suka yi ba, duniya ta shaida dai shi ya yi ƙoƙarin ya mai gurbin shi. Ita matsayinta na yariya karama bai dace ta ce ta hito tana waɗannan maganganu. Don ba za mu taɓa cewa akwai hannun shi ba ko babu hannun shi ciki, bisa irin zargin da suka yi shina gidan gwamnati matsayin shi na zamnati. Kuma in ka lura a Nijar, duk inda ka ga wani tsohon shugaban kasa yau cikin gidan, yawanci in ba Mamman Usman ba da nasu nake gani, yawancin duk tsohon shugaban nan kasa cikin gidajen gwamnati suke, ana ɗauke da su kawai da ake ɗauke da kowa. Wasu mutane sun hito waɗanda ba komai ba ba kowa ba, sun ɗarme makarya gindin cewa shine kowa ya san su mukarrabai na tsohon shugaban kasa. Sun rige sun hito sun nuna shine shine ko ba shine ba ma shine. Don wanke kan shi wataƙila sayar da shi ba zan iya hito ya nuna ba haka nan ba ne. Don ka ra'ayin mutane ba za a taba hana su su yi abin da suka so ba. Wannan lokaci kuma nan gaba shi zai nuna koma menene.
Shin kafin juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum a cikin watan Yulin shekarar 2023, akwai wani cece kuce ne da ya barke tsakanin shi da ku tsohon shugaba Muhammadu Isu ko kuma da shi Abdulrahman Tchiani da ya juyin mulki din? Sannan me yasa har yanzu shi tsohon shugaba Muhammadu Isu yake ci gaba da zama a gidan gwamnati? Ba da bayan haka, me yasa Faransa ta shiga cikin jerin gwanin masu zargin Isu da cewa yana da hannu a juyin mulkin da aka yi Bazoum? Wannan suna cikin abubuwan da za mu duba a ci gaban muhawarar da muke sauraro, wacce Sulaiman Mumuni Bar mai shirya tsakanin mutane biyu masu goyon bayan bangarori daban-daban, wato Asumana Muhammadu mai goyon bayan ɓangaren Isu da kuma Sanin Mamadu da ke goyon bayan sashen Bazoum. Malamai, bismillah.
Wannan ambasada na horon shi dole ya zargi Issoufou Mahamadou. Paske 'yan ƙasar Niger sun gane abin da horon shi take yi nan ƙasan nan. Kuma ana zargi Kadiba Modi aka aika ya tahi Mali. Ya yi hulɗa saboda sojojinmu su samu shiga ƙasar Mali. Da ya zo horon shi ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya hidda Modi da Shabda Major. In yana son su zamna. Kaga a wannan abun me ya da haka? Sannan in ka duba zaman da Issoufou Mahamadou ya yi da shi General Tchiani, eska haka Bazoum ya yi zama da Tchiani?
Kamar kana nufin a nan akwai matsala tsakanin Tchiani da Bazoum ta taimaka wajen kifar da shi?
Akwai matsaloli ta huskar harakar tsaro a da shugaban kasa, Sanun ya san da hakan. Amma in ya ki faɗi kuma dan kanshi, dama annabi yana cewa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfir. Kana lura zance nasu ne, kuma annabi har yanzu yana cewa man tashabbaha bi qaumin huwa minhum. Ka lura, ina tabbatar maka da cewa wannan abun radda aka buɗe kamfani, radda aka buɗe siyasa, su sanin sun san za abun zai kare. Ya san abin da an ka cikin department kin Keta, ya san abin da an ka cikin region Kintawa. Premier tour 775,000 voix muka Mohamed Bazoum. Mu jihar Tawa da Isu ya ce mana ga abin da za mu yi.
Sahanin duka waɗannan maganganu da ake yi da zarge-zarge, kamar kusan mutane na ganin cece kuce ne dai irin na magoya baya. Domin kawo yanzu ba a taɓa ji daga bakin Muhammad Bazoum cewa Yana zargin Isuhu da tsara ko kuma da kifar da shi daga karagar mulki, kamar yadda shi kansa Isuhun har yanzu ba a taɓa bijin ya furta cewa a ba shi da hannu.
Ina so in tabbatar ma me yake cewa abokin muhawarar na wace wadda mu tarbiyyar da a gare mu tun da mun ka fara gwagwarmayar nan, saboda mun yi imani da Bazoum yana bisa gaskiya kuma an zalunce shi, ya saka muke kare shi. Kuma babu wani zancen me yake cewa mu zagi wani. Alhaji Issoufou Mahamadou ko gobe mun ɗauke shi a matsayin.